A yau ne wasu ƙananan hukumomi guda huɗu da ke jihar Sokoto waɗanda suka ƙunshi Kware, Wamakko, Sokoto North da Sokoto South suka amfana da kyaututtuka daga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko domin tabbatar da cikakken goyon bayansa ga mambobin jam'iyyar APC a matakin tushe. A wajen rabon kayayyakin da aka gudanar a Kware, an raba abubuwa masu amfani kamar su kekunan fasinja ta agwagwa da buje na zamani, babura, buhunan shinkafa, injinan ɗinki, injinan niƙa, injinan ban ruwa da sauran kayayyakin da za su taimaka wa rayuwar al'umma. Wannan rabon ya biyo bayan irin wannan taron da aka yi makon da ya gabata a gidan Madi cikin karamar hukumar Tangaza, inda wasu ƙananan hukumomi huɗu suka amfana. Taron ya samu halartar manyan jigajigan jam'iyyar APC, ciki har da Alhaji Nasiru Italy, shugaban matasan APC na Sokoto, Kabiru Kware, mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Sokoto, Yahaya Buhari Siriddawa, mataimakin shugaban yankin, da shugabannin ƙananan hukumomin Kware, Wamakko, Sokoto South da Sokoto da dai sauransu.
A gaskiya wannan abin alheri a sai godiya ga Allah. A wannan dattijo ya kai dattijo abin biya da fatan Allah ya saka mashi da mayyacin alheri. Dama shi shirin nashi daban yake, kullum yana yi, kullum duk wanda ke gina a buɗe yake, ko shi buɗe da kuma yake dai bai isa ba sai yayi wannan.
Ga mu mun zo mu ida sako wanda shugabanmu, jagoranmu, kuma mai gidanmu ya turo mu na taimako wanda ya yi a wannan zone nashi da kuma jiha baki ɗaya wanda zai yi. Mun zo nan ne sai mu miƙa sako ne ga talakawa wanda gashi nan ƙasa, kuma muna tunanin insha Allahu kowace mazaɓa akwai wakilanta nan, akwai na local government, akwai waɗanda sun ka zo daga jiha, saboda tabbatar da saƙon babanmu ya isa duk inda ya ka buƙata shi kai.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da halartar taron sun bayyana jin daɗin su tare da yaba wa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko bisa wannan kyakkyawan aiki. Suna tabbatar da jajircewarsa wajen tallafawa al'umma da bunƙasa rayuwar talakawa.
Muna godiya bisa ga abin da ya yi zai yi a local government yau a nan. An kawo su nan a cikin Kware local government. Mutane daga mazaɓin ne da woman leader na mazaɓin ne da youth leader da sauran jama'a duka za su amfana ga waɗannan kayan wanda mai girma Sarkin Yamma ya bashi.
So sanin kowa ne Sarkin Yamma dattijo ne wanda ya zamanto irin waɗannan abubuwa na alheri yakan yi su a kowane lokaci, ba dare ba rana. Amma na ji wasu 'yan hauragiya suna abubuwa waɗanda bai dace. Sun laɓe can cikin daji suna ɗauko wasu 'yan tsirarun mutane suna yi musu wasu abubuwa wanda in kun duba mutum ɗai ko mutum biyu, yanzu ga irin abubuwan da dattijo Sarkin Yamma yake yi, ɗaruruwan jama'a sun amfana da wannan lamari. Wani tun tashin shi bai san abin da an mashin ba, mashin ɗin 1.5 miliyan 1,500,000. Yanzu albarkacin dattijo Sarkin Yamma wanda a karkara ya samu mashin.
Alhamdulillah, dan wasa, kamar da yadda nake gaya maka kowane lokaci, saɓanin ana ta rabe-rabe da yawa, kaji an raba abubuwa da dama. To kaga yanzu gani kai ƙasa ba labari an ka baka ba yadda ake rabar da waɗannan abubuwa na tallafi da mai girma sanatan mu. Kaga za a nemo mutum cikin lungu da sako, aka nemo mutanen da ya cancanta waɗanda sun ka wahala, ana saka musu, ana raba musu waɗanga abubuwan. Musamman in ka kula satin da ya gabata, ai mun ce Tangaza local government, mutane ne hatta na karkara an ka ɗaɗɗebo waɗanda ya kamata a ba abubuwan, su ne aka ba abubuwan. Mun gode, muna godiya ga mai girma sanata. Allah Ubangiji ya sa ya gama lahiya.
Alhamdulillah, dan wasa, kamar yadda ka sani, duk abin da Sarkin Yamman Sokoto yake ƙoƙarin yi, yayi abu wanda zai kai ga hannun talaka. Alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin waɗannan umana cikin wannan shiri da wannan kyautatawa da ya kawo al'umma Yanzu haka kana gani na ga tare da agwagwa da buje, wadda ita ɗayan mutum ya dogara da ita, ya kamata ta ɗauke shi har ta ɗauki iyalin shi har ya taimaki wani.
An bayyana cewa wannan shiri zai ci gaba har ya wuce iyakar mazaɓarsa domin shigar da sauran yankuna a cikin tsare-tsarensa na gaba. Ƙarshen takaitattun labarin kenan tare da ni Ruth Manu daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto.